Addini na taka rawar gani matuƙa a cikin rayuwarmu, musamman ma idan aka zo ga nahiyar Afirka. Dalilin da yasa a yau tattaunawarmu zai karkata akalarsa zuwa ga yadda shugabannin addini suke taka rawar gani don ganin cewa an magance wannan matsala ta sauyin yanayi ta hanyar wato shawarta da kuma tattaunawa a kan mambari da dai sauran wuraren da ake tattaunawa akan addini. Barkamu da shigowa cikin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma a yau za mu tattauna akan religious leaders role and traditional leaders role in climate change advocacy. Kamar yadda na faɗa a baya, wato rawar da shugabannin addini suke takawa wajen wayarwa da kan mutane akan muhimmancin sauyin yanayi da kuma yadda za a magance shi. Bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, wato zangon mutum da muhallinsa. Ga zangon mutum da muhallinsa.
Duba da yanayin yadda wannan sauyin yanayi ya taɓa mutane, za mu so mu ji wani irin tanadi a addinance ko kuma in ce irin tanadi addinin Musulunci ya yi domin ganin an inganta muhalli.
Assalamu alaikum. Bishiya tana da yanayi, ko in ce kula da muhalli ta hanyar shuka bishiya da daina da hana sare su.
Na'am.
Farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani musulmi da zai shuka wata bishiya. Ma muslimin ya garisu garsan aw yazra'u zar'an fa ya'kulu minhu insanun aw tayrun aw hayawanun illa kanat lahu bi sadaqa. Babu wani bawa musulmi da zai shuka wata shuka ko ya dasa wata bishiya ta fito, dan adam ya ci 'ya'yanta, ko tsuntsu ko aljanu ko dabbobi su ci 'ya'yanta ko su sha inuwarta, face ta kasance sadaka ce a gare shi har zuwa ran tashin kiyama. To ƙwararru sun ce raya kai da raya duniya yana ƙarƙashin raya muhalli, raya bishiyoyi. Ƙwararru sun ce bishiyoyi na su suke ba mu numfashin da muke shaƙa. To tun da haka ne ku dasa su da ba su kulawa da renansu, lada za a samu kenan. Wa man ahayaha fa ka'annama ahyan nasa jami'a. Allah ya ce raya ɗan adam ɗaya kamar raya duniya ne ranka ta kaf. Sannan kenan dasa bishiya zai amfanar da al'umma. Shi kuma mutumin da ya fi amfanar da al'umma shi ya fi alheri, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alheri cikin mutane shine wanda ya fi mutane amfani.
Kuma a matsayinka na malamin addini, menene matsayin addini dangane da gyara muhalli ko kuma in ce inganta muhalli?
Da farko a cikin littafin Farawa Sura 1 aya 26 zuwa 28, Ubangiji ya gaya mana cewa an halicce mu a cikin kamannin Allah. Cewa a aya nan ya kuma gaya mana cewa to bari mu 'yan adam mu mallaki a dabbobi da tsire-tsire da komai da cikin halitta. Aka ce mu hayayyafa, mu cika duniya, mu yi mulkinta. Wato ma'ana mu kula da dukkan muhalli. Rashin biyayya ne fa mu ƙi kula da muhallinmu.
Gaskiya.
Rashin biyayya ne fa mu ringa cin abu muna yadda takardai, muna jefa da ita guri daban-daban, domin yana ɓata muhallinmu. Ainihin abin da ya kamata mu yi shine mu kula da muhallinmu, domin idan bai shafe ka yau ba, ba mamaki gun da ka toshe wannan hanyar ruwan da ka toshe za ta iya zuwa ta je ta samu wasu guraren can a gaba a yi rusau ko kuma a yi ambaliya, wani ma kai ga har da asarar rayuka da asarar dukiyoyi.
To a daidai wannan gaba malam, zan so ka mana kira da mu da masu kallon mu cewa to ganin ga ka kowa ya san ka a teburin wa'azi, amma ga shi yau ka shigo filin daga inda da kai ake sunkuyawa a dasa bishiyar nan a hamma kula da ita. Wani kira za ka yi ga al'umma cewa kowa yana da irin gudunmuwar tasa da zai iya bayar, ko me yake yi kuma ko mece ce sana'arsa?
Kowa ne, kowa zai iya. Duk matsayinka, ai ba matsayin da ya wuce a ce ka amfanar da al'umma, ka samu rahama zuwa Allah. Aljanna ma da muke kokuwa muke fatan mu shiga koriya ce, ba zafin rana, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Allah ya ce ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin aljanna dawwamamme ne, Bai karewa. Haka zilluha, inuwarta ma dawwamammiya ce, ba ta gushewa. To tunda muna so mu shiga aljanna, ibadar ma da za mu yi ba za mu iya yi ba idan zafi in yayi yawa. Wannan ne yasa nace kowa zai iya. Malami ne kai, shugaba ne kai, sarki ne kai, mace ce ke, namiji ne, ki sayi bishiyar ki ƙwaya ɗaya ki shuka a cikin gidanki, ki ta renanta kina ba ta ruwa.
Ga shi dama addini ya ƙarfafa gwiwa.
Sadaka kike yi, lada ki samu. Kowa zai iya wannan.
Zan so mu ji wace irin rawa masarauta take takawa domin a ga an rage wannan barazanar ta sauyin yanayi.
To shine duk irin wannan abin da suke, duk abin da aka zo sai an yi dashe da sauransu. Ka lura duk ƙofar da take a gidan sarki akwai bishiyar wannan cediya. Ko ta mutu sai an dasa wata.
Da ta
Sannan kuma za ka ga sarakuna suna ɗauka a kansu cewar da sarakuna da hakimai duk wani issue na dashe, dashen bishiya da sauransu, duk za ka ga su suke yi. Kuma ko a harkar hawa za ka ga bindigoginmu ba sa amfani da lead chemicals da za su yi emitting carbon. Sai dai su fidda farin hayaki. Farin hayakin shi ko ba carbon ba ne, organic abu ne, organic content ne, so baya cutar da muhalli. Sannan shi kansa transportation, the only organic transportation da ake da shi, tafiya wacce take ba tafiya, kagan ka tafi a mota za ka ƙona fetur, za ta emitting carbon, zai abu nan. To amma mu a dawaki za ka gani da raƙuma da alfadarai ana tafiya, babu duk wannan. Baya ga kasancewar kuma duk wata wuri a kasuwanni akwai sarkin kasuwa, yana kula da tsaftar kasuwa da sauransu. Duk wani abu da zai ɓata yanayi an abin nan ɗinsa, akwai sarkin tsafta. Sannan akwai wakilin daji
Mai kula da gandun daji.
akwai galadiman daji bayan wakili. Duk nan zaka ga akwai wakili, akwai galadima. Duk ba don komai ba, don a kiyaye yanayin wannan guraren.
To, Dakta, a daidai wannan gaɓar, shin akwai ko a tarihi wani aiki da sarakuna suke jagoranta don ganin an rage irin wannan sauyin yanayi?
Shine to abin da suke jagoranta don sauyin yanayin shine ta komai sai sun tafi da wannan abin canjin yanayin. In banda sun yi wannan shirin, yaya za ka samu idan ka ɗauki bilbilo ko ka ɗauki wannan, ya sunansa, abin nan mai bat, jemage.
Tsuntsu ne ko bishiya? Jemage, gaskiya ne.
Ai za ka ga jemage ina ya samu gurin zama? A gidan sarki ya samu, wanda shi kuma baya zama dama sai a guri mai bishiya ko kogo. Kuma sukan zo wanda suke gidan sarki sun fi 100,000. Idan da ba a yi tanadin ba sa zo, kuma waɗannan dabbobin, waɗannan tsuntsayen za su yi pollination, za su yi propagation.
Dakta, duba da yanayin bayanan da ka koro haka wanda suke masu muhimmanci ƙwarai da gaske, za mu so a yi kira ga jama'a su ma domin su fito su ma su ba da tasu irin gudunmuwar wurin rage wannan.
To kiran da zan yi ni da farko ga abin ma ne wa jama'a, sarakunan da suke a baban koyi su nake son na yawa kira.
Masha Allah. Na'am.
Su a komawa issue na reforestation. Wato yanda aka yi da ɗin aka samar da irin wannan duk a yi. Mun gani yanzu ko a masallatai za ka ga duk masallatai za ka ga cewar ana yin dashen bishiyu. Amma masallatan da suke na zamani ne ya kawo su, ba su da alaƙa da masarautu, sai ka gansu ba bishiyun. To su ma irin waɗannan za a kirawo, muna kira gare su da su lura da irin waɗannan abubuwan domin magana ta canjin yanayi da ɗumamarsa da sauransu a magance su, a kyautata.
To, Dakta, mun gode sosai da wannan bayani da aka koro. To, masu kallon mu, kun ji yadda Dr. Nasir Wada Khalil ya koro bayanai tiryan tiryan yadda alakar masarautu da kuma al'adar Bahaushe take duba da sauyin yanayi da ake fama da shi. A wannan kuma ya yi kira da tun daga kan masu riƙe da madafan iko na sarautun gargajiya da ma al'umma baki ɗaya domin kowa ya shigo wannan tsari na kula da muhalli da kuma rage illolin sauyin yanayi, kowa ya ba da gudunmuwarsa a wannan lokaci.
Barkam da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To, kun ga shugabannin addini mabambanta da aka tattauna da su, inda aka fara tattaunawa da Malam Ismail Maiduguri, wanda yake da ƙungiya wanda suke da shan bishiya, kuma ya tabbatar da cewa ta hanyar da shan bishiya fa za a samu sauƙin. Sannan muka ji ga Malam, ko in ce Pastor Yahaya Mato, inda ya ce shi ma akan mambari yana magana da mutane domin su riƙe wannan mahimmancin na kare muhallinsu. Sannan kuwa muka je ga Malam Nasir Wada Khalil, masani akan al'adu da tarihi, wanda ya ce dama wa'annan wuraren da muke da su, ko in ce masarautun da muke da su, su ma suna taka rawar gani don ganin cewa an samu muhalli tsaftatacciya kuma mai inganci. To, bari mu je ga zango na gaba, zango da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannin gwamnati don ganin cewa an magance matsalolin da muke fuskanta na sauyin yanayi. Ga Climate Blueprint. Barkam da shigowa zangon Climate Blueprint, inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a gwamnatance ko kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da sauran dai manyan mutane. A tare da mu yau akwai Hamzat Lawal, wanda yake shugaban CODE, wato Connected Development, kuma za mu tattaunawa akan rawar da shugabanni ya kamata su taka, musamman na addini, akan wayar da kan mutane game da wannan matsala da muke fuskanta na sauyin yanayi. Malam Hamzat, barka da shigowa cikin Climate Change Africa.
Na gode, thanks for having me.
Masha Allah, masha Allah. To, Malam Hamzat, bari mu duba akan bringing in wato religious leaders into tattaunawar da ake yi. Kana ganin cewa wato gwamnati tana shigo da shugabannin addini da masarautu cikin wannan tattaunawar da ake yi na ganin cewa an magance matsalar da muke fuskanta na sauyin yanayi?
Ba su involving nasu inda ya kamata. A kan san cewa abubuwa da yana faruwa nan arewa, issue na climate change shine yana causing issue na insecurity, kashe-kashe da masu gona, masu farmers and herders. Muka fara wannan taro cewa ya za mu iya mu kawo su, su dan zo mu dan gaya musu abubuwa da za su gaya ma wanda suna zuwa masallaci ko coci su yi sallah, a yi musu bayani irin abun da suna yi da yana causing issue na climate change, abu da ya kamata su su yi, and abu da ya kamata dukan mu za mu sa hannunmu mu yi.
So idan muka duba akan hakan, idan har ba yi involving wa'annan shugabannin ba, me zai faru? Ko in ce wani irin ƙalubale za a iya fuskanta kenan?
Abubuwa na climate change, in mutane ba su da ilimin, ba za su san cewa abubuwa da suna yi bai kamata ba. A kun san cewa a taro a masallaci ko a coci ne za ka samu mutane. Mu su imam namu, su pastor namu, su in sun magana, mutane da suna jin su ko a social media ko a masallaci ko a coci suna da yawa. Even international community, mutane Najeriya da suna kasan waje, su ma suna jin abin da suna ce. A muna so mu yi amfani da su, su dan mun ba su ilimin climate change, su su je masallaci ranar Juma'a ko ranar Sunday, su pastor su dan gaya ma a taron su cewa mutane, ga akwai matsala yanzu, matsala na climate change, ga abubuwa da ya kamata ku yi, ga abubuwa da ya kamata kar ku yi, saboda yanzu ruwa is in shortage kuma. So yanzu the resources, it's so scarce, so everybody's fighting for that scarce resources. So that's why we're saying we can use religious leaders and traditional leaders in raising awareness and building their capacity so that they can climb the pulpits. Today, people are migrating. Mutane suna barin kasansu, suna barin cikin daji, suna barin grassroots. Dukansu suna so su zo Abuja ko za su zo Port Harcourt ko Lagos. So imagine if this migration continued, then there will be pressure on infrastructure, on the limited resources, even on people themselves, because that's why we're dealing with flooding, we're dealing with erosion. So there's a lot of pressure on Mother Earth, on society, but we must take action. Saboda in mun sani, in muna da ilimi, za mu san abin da ya kamata mu yi.
Gaskiya kam, ka kwararo bayani sosai masu mahimmanci, amma bari mu ji a ta ɓangaren ka, wani shawari kake gani ya kamata ka ba gwamnati?
Amfanin shi cewa duka mutane za su in suna da ilimi, za su iya su dan supporting aikin da gwamnatin suna yi. Yanzu shawara na gwamnati cewa su dan kira ma mutanen fastoci da imamu namu. Mun ba su shawara, mun ba su ilimi.
Su dan yi aiki da su saboda su ma su dan yi magana da congregation nasu. Abun climate change, abun da ya kamata mutane su yi, abun da bai kamata su yi, ya za su iya su supporting ma shugaban kasa, ma shugaban security, saboda dukan mu a Nigeria za mu zauna da rai da lafiya ba matsala. And issue na climate change, dukan mu za mu sa hannun mu tare mu dan fighting nashi.
To, Malam Hamzat, mun gode sosai da lokacinka. Thank you for shawarar da ka bayar. To, masu kallon mu, kun ga shawarwarin da Malam Hamzat ya ce ya kamata a shigo da shugabannin addini da ma masarautu a cikin wannan tattaunawar da muke yi na ganin cewa mun magance matsalar da muke fuskanta na sauyin yanayi. To, Malam Hamzat, mun gode sosai da shawarar da ka bayar. Tabbas ba shugabanni na addini kaɗai ba da masarautu kaɗai ba, hatta ƙungiyoyi masu zaman kansu su ma suna ƙoƙarin ganin cewa sun haɗa gwiwa kuma sun yi maganin wannan matsala da ake fuskanta na sauyin yanayi. Mun gode sosai, Malam Hamzat. To, bari mu je ga wannan zangon da muke duba akan wuraren da Allah ya albarkaci Afirka da. Yau ko me za mu kawo muku? Ku biyo mu a cikin zangon Do You Know? Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga wannan wuri da muka kawo muku, wato Zuma Rock. Da yawa na san in kuna wuce Zuma Rock, kuna ganin alamun kamar shigen fuskan ɗan adam a wannan wuri. Sannan kuma wannan wuri yana daga cikin wurare masu matuƙar tarihi a cikin rayuwar, ko in ce a ƙasa Najeriya, inda a da akan zo a yi bautar gumaka ne a wannan wuri. Amma zamani ya zo sai irin wannan abubuwan suka shuɗe, sai kuma masu yawon buɗe ido suka fara zuwa wannan wuri. Sannan kuma mutanen wannan wuri, wato Gbagyi, suna kiran wannan dutse da Ezimuwa. Kafin zuwan Hausawa sai aka koma kiran wannan wuri da Zuma. To, duka-duka wannan kenan. Bari mu je ga zangon nan na Climate Champions, inda muke duba akan waɗanda suke da fikira ko suke kirkire-kirkiren abubuwa don magance matsalolin da muke fuskanta. Ga zangon Climate Champions.
A yayin da climate change take ƙara ta'azzara a faɗin Najeriya, don haka Center for Dryland Agriculture ta shirya makaloli daban-daban kamar yadda kuke gani, domin a samar da mafita akan wannan ƙalubale da muke fuskanta a nahiyar mu ta Afirka da ma duniya baki ɗaya. Don haka ku biyo mu ku ji abin da muke tare da shi a wannan 5th International Conference na Center for Dryland Agriculture. Ku zo mu je mu gani.
And the center around one, fodder, two is health, three, water resources.
To ai daman amfanin wannan abin nan taron da ake yi shine kaga mun gayyato mutane from duniya gaba ɗaya, mutane da suka yi aiki kuma a harkan abin nan waɗannan areas ɗin da ake conference a kai. So za a zo a tattauna ne, kamar yanzu an gama panel discussion ɗin, za a tattauna, a duba matsaloli, a kuma yi brainstorming akan yadda za a gyara matsalolin da aka gani, sannan kuma ana duba issue na sustainability.
Ok, to abu na farko shine a sani cewa a karon farko gwamnatin tarayya ta kafa ma'aikata sukutum domin kula da wato kiwon dabbobi, wanda ba a taɓa samun irin haka ba. Wannan ya nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gaske yake wajen taimakawa musamman mutanenmu na karkara, wanda ya kamata a ce An taimake su, an yi wato ƙarfafe su.
To alhamdulillah, idan dai mun za mu iya tuna, musamman a Najeriya, ɓangaren arewacin Najeriya, akan samu matsaloli tsakanin makiyaya da manoma, wanda ake magana pastoral herder conflict. Kuma mun san albarkatun rayuwarmu na nan arewacin Najeriya, dabbobi na cikinsu, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, Northwest kenan. So shine muke ganin irin wayannan jawaban da ake yi na taron masana, daidai gwargwado za a zo a samu mafita.
A kimiyyance an gane cewa dabbobi, musamman masu yawo a jeji, da irin activities ɗinsu yana ƙara ɗumaman yanayi, yana kuma kawo zaizayen ƙasa. Akwai abin da ake ce ruminants, wato yawan abincin da suke ci ɗin nan, akwai gas da ke fita daga kashinsu da kuma ko bayan gidansu. Za ka samu wannan gas shi ke zuwa sama ya rage ozone layer ɗin nan, sai ya ɗumama wuri. To in dai suna wuri ɗaya, ana samun su wannan bayan gida ɗin a tattara ai wani abu da su kamar gas na dafa abinci. To maimakon a bar shi ya saman nan, in an ƙona shi ba zai je wannan illan ba.
Climate change is a threat to rangelands and therefore to pastoralists in many ways, through direct productivity loss, through more difficult conditions for their animals, through different patterns of animal disease, etc. So the question is complex, and then you have to add on that all the pressures that pastoralists face other than climate change: inappropriate policy, conflict, pressure to settle down and take another livelihood. So there is no magic bullet for solving the problems of pastoralism under climate change, but we should all work at the different strategies.
Eh to ma alhamdulillah, masha Allah. Wannan conference ne abu ne mai kyau da yake kawo mana ci gaba kala-kala da muke fahimta. A matsayina na student, na fahimci yadda CDA ta kawo ci gaba ta hanya daban-daban, ta gurin gefen agriculture, sustainability da yake kawo mana yadda za mu kula da ruwa, yadda za mu kula da livestock ɗinmu, sannan mu samu prevention of degradation in land ɗinmu.
Taron it will expand the horizon of my understanding, zai taimaka wajen bunƙasa tunanina da fahimtata da kuma samun wasu sababbin makama ta hanyar magance matsalolin canjin yanayi.
Eh to, na farko dai ana so ya zamana akwai dokoki da zai kare harkan kiwo a arewacin Najeriya, saboda yanzu yawanci mutane kawai masu dabbobi kawai kiwo suke, babu wani keɓantaccen waje da ake kiwon dabbobin. Shine kuma ke haddasa matsalolin da ake samu da manoma da kuma al'umma da baki ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine dangane da harkan noma. Kasancewar tattalin arzikin Najeriya, ya kamata a ce gwamnati ta ɗan abin da ake ce ma subsidy ko subsidize na harkan abincin da ake ba dabbobi, yadda duk wanda ya shiga noman dabbobi zai samu rangwame ko kuma sauƙi, ya kuma samu amfana dangane da harkan kiwo.
So muna fatan cewa aka gama dama za mu fitar da makala at the end of the conference, kuma za mu yi following of the Ministry of Agric da kuma shi Ministry of Livestock Development da kuma Ministry of Environment. In kaga dukansu a partners a wannan conference saboda su ne key stakeholders as far as these issues are concerned. To shi yasa muke da tunanin cewa insha Allahu we are on the right path, kuma insha Allahu we are going to follow up to make sure cewa duk abubuwan da aka fitar an samu an bi strictly so that a samu lasting solution, kuma shine sustainability ɗin da ake zance.
Kai to, kun ga har yanzu ana ma manyan taruka akan wannan matsalolin da ake fuskanta na sauyin yanayi, inda wato Center for Dryland Agriculture ta yi wannan gagarumin taro da take yi duk shekara, wanda suka yi na karo na biyar, wato Fifth International Conference on Dryland. Sannan kuma sun yi tattaunawa akan yadda ya kamata a ce an magance matsalolin da ake fuskanta, musamman a wuraren da ake fama da sahara. To, kun ji wannan kenan. Duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, amma kar ku manta, a farkon shirin mun yi tattaunawa da shugabannin addini da ma masarautun gargajiya, inda suka ce su ma fa suna da gudunmuwar da ya kamata a ce sun taka don ganin cewa an haɗa kai an magance matsalar da muke fuskanta na sauyin yanayi. Sannan muka yi tattaunawa da Malam Hamzat Lawal, inda a ƙungiyarsa ta Code ya ce Akwai hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi don shigo da shugabannin addini a cikin tattaunawar. Sannan kuma muka je ga wannan haɗaɗɗen wuri, ko in ce sanannen wuri, Zuma Rock. Sannan kuma muka zo ga wannan lokaci da muke ciki, inda muka duba akan 5th International Conference on Dryland. To duka duka da wannan muka gama shirin namu na yau, amma kar ku manta za ku iya bin mu a kafafenmu na sada zumunta. Sannan kuma duk wanda yake da ra'ayin ya shigo cikin shirin, wala Allah a ƙungiyance ko kuma shi kaɗai ko kuma ma a hukumar gwamnati, duk za ku iya shigowa cikin wannan shiri a tattauna da ku. Kuma ba kawai a Najeriya ko Kano ba, a'a, a faɗin nahiyar Afirka duk za ku iya shigowa domin a tattauna da ku. Yanzu kuma zan bar ku da weather forecast. Sai an jima.